Ba da wani hukunci, motsa jini ne. In ya shiga cikin abubuwan da ba su halatta ba suka shiga cikin shi kenan ya haramta. Kaman me suna abin, kaman caca. Eh to tsiraici wannan matsala ne na saɓani. Cewa misali mata ta surrati ila rukba, cewan shine al'aura, wannan matsala ne na saɓani. Wannan al'auratul wasi'a kenan, amma al'auratul ghaliza shine gaban mutum da bayansa, shine ake ijma'i kadai a ciki. Saboda dan mutum ya sa gajeren wando wani sashin gwiwansa ya fito, ba za a ce ya fitar da tsiraicinsa ba, ba za a ce haka ba, sai dai wajen sallah ba zai sallah a haka ba. Amma a haka shi a sallah watan ba a yin shi sai an rufe wannan al'auran, amma cikin sauran zama sai al'auratul galiza ita kadai ce addini ya wajabta a rufe. Ina fatan an fahimta. A wajen zama ko wajen rayuwa watan ga dan uwanka ba laifi ba ne ya ga saman gwiwanka. Abin da ya haramta ya gani shine al'auran mutum alghaliza, watan daidai gabansa da bayansa, nan ne watan wurin da yake haramun. Amma dan saman gwiwa da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa yana zama har saman gwiwansa ya bayyana. So ba wurin sallah ne bai halatta a bari a buɗe wannan wajen ba. Dan haka dai a taƙaice wannan ba shine qadiyar ba. Qadiyar ita ce duk abin da ya haramta in ya shiga ciki, kaman gasa ko ya zama dalilin sababin fitina ko yaƙi ko makamancin wannan, ko gaba tsakanin jama'a, ko ya zama kaman caca da yake shiga ciki, ko a'a ya zama an shiga cikin lokacin ibada kaman sallah ko haka, to duka wannan sai ya zama ya haramta abin. Amma abin a matsayin kansa kawai mubahi ne, ba ya da wani hukunci, motsa jini ne kawai.